على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, kutubanmu ta yau insha Allah tana magana akan abinda al'ummar musulmi suka samun ɗaukaka da shi, girmansu ya dawo masu, su dawo ga matsayinsu wanda ya dace da su. Waɗannan sababban suna da yawa, amma insha Allah za mu kawo sababba wato guda uku daga cikin sababban. Muddin musulmi suka riƙe waɗannan sababban, insha Allahu girmansu zai dawo gare su da ɗaukaka su da rinjayar su ga duniya baki ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, sabubban da al'umma ka samun ɗaukaka da su, su riƙi matsayinsu wanda ya dace da su, na farko wanda kuma shine babba, riƙo da littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sababin shine mafi girma daga cikin sabubba. Babu yadda za a yi girman musulmi ya dawo gare su in ba Alƙur'ani da hadisi suka riƙe ba. Sai sun riƙi littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine manhaj na rayuwarsu ga abin da ya shahi aƙida da sauran ayyukansu na addini har da mu'amalolinsu, su sa Alƙur'ani shine jagoransu da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan ne aka samun cin nasara da kuma tsira da kuɓuta daga kowane irin musiba. A cikin wannan ne alkhairi duka ya tattaru, dukan alkhairi ya tattaru a cikin riƙe Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu cin nasara sai da riƙa su duka. Duk nasarar da musulmi suka ganin kamar sun samu, in dai ba tare da riƙe su ba, to ba nasara ba ce. Kuma sai da hukuntar da su ga dukkan fagaigai na rayuwa. Sai an hukuntar da alkitabu wa sunna ga kowane matsayi na rayuwa. Allah ya ce ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a. Hakika ku idan kuka yi haka za ku samu rahamar Allah, za ku samu rahama daga Allah. Rahama Allah za ku same ta baki ɗaya a duniya da lahira. Haka kuma Allah ya ce ka ce, yake cin manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu in kun kasance kuna son Allah to ku bi ni. Annabi ya gaya ma al'umma haka, duk mai son Allah to ya bi shi, duk mai son Allah ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kuka bi ni, Allah zai so ku kuma zai gafarta muku zunubanku. Allah zai so ku, zai gafarta muku zunubanku. Allah mai gafara ne ko mai rahama ne. Ayoyi da yawa suka yi bayani akan wannan ma'anar. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, na bari a cikinku al'amura guda biyu, su na bar muku, waɗanda Annabi ya bar muna gadon su kenan, abu biyu. Kuma Annabi ya yi mana alƙawali, ya lamunce muna da cewa ba za ku ɓace ba muddin kun riƙe su.
In kowa ya ɓace, to ku ba ku ɓacewa, in dai kuna riƙe da su. Waɗannan abubuwan guda biyu waɗanne ne? Sai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce littafin Allah, Alƙur'an, da sunnata, hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam. To ‘yan uwa, nassosi na hadisai waɗanda suka zo da wannan ma'ana suna da yawa ƙwarai, suna nan da yawa. Na kawo wannan ne bisa ga hanyar misali. Don haka ‘yan uwa, babu hanyar cin nasara gare mu in bayan wannan hanya ta riƙe littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma yi musu riƙon gaskiya ake yi, ba riƙon sakainar kashi ba. Gakka riƙi Ƙur'ani da hadisi matsayin abin biɗar duniya ko abin biɗar abinci. Ba wurin biɗar abinci ba ne Ƙur'ani, wajen biɗar aljanna ne. Ai wulaƙanta kai ka san kanka, ka wulaƙantar da Alƙur'ani in ka mai da shi abin biɗar abinci. Sana'ar duniya ita aka yi don biɗar abinci, ba da Ƙur'ani ba. Ƙur'ani aljanna aka biɗa da shi, lahira ake nema da Alƙur'ani. Hadisan Annabi aljanna aka nema da su, lahira ake nema da su, ba duniya ba. Duniya ga ƙasƙantatta, hiya duniya aqallu min alqalili wa ashiquha azallu min az-zalil. Ka zo ka ɗauki abin da ya komi daraja, Ƙur'ani da hadisi, ka ce su attarkon ka, su an mamarin ka na neman ta. Kawa kanka adalci? Ka watsa abin da ya komi kima wajen abin neman abin da ya komi zama ƙasƙantacce. Mihi duniya zama ƙasƙantatta? Kai, abin da a ƙasƙantacce, ƙasƙantacce aka bashi. Abin da an maɗaukaki, ala inna sil'atallahi ghaliya wa sil'atullahi aljanna. Kayan Allah tsada gare su, su ne aljanna. To su aka ba da abin ƙwarai don a saye su. Amma duniya ga da kahiri, tsintsan kahiri, wanda ya kowa kahirci duniya, Fir'auna, an doke ta an bashi. Kaka neman ta da Qur'ani, kaka neman ta da hadisan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan dai karan ma Allah, dan dai karan ma matsayin da Allah ya aje ka. Kai, ka ji abin da Annabi ya ce game da duniyar ga, in ka ɗauke ta wata tsiya. Annabi cewa yi: law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda lama saqa kafiran minha shurbata ma'in. Abin da Annabi ya ce kenan, inda duniya ta kai kima, ta yi daidai da hihiken sabro a wurin Allah, kai ka ganin darajarta, amma Allah ƙasƙanta ta yi aje ta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah bai shayar da kafiri ko kurɓin ruwa a cikinta. Don tana ƙasƙantatta ne, ka yi gida mai kyau, kahiri ya gidan da ya hinaka. Ka shiga mota mai kyau, kahiri ya shiga wadda ta hitaka. Ka sa tufahi masu kyau, kahiri ya sa waɗanda suka yi naka tsada. Saboda ba daraja a gare ta ba, don haka komi ƙasƙascin mutum ana iya ba shi da. Kuma sannan da baƙin kwaɗanka ba ka iya hurce abin da Allah ɗebe maka tun kana cikin cikin uwarka. Duk abin da za ka azurta da shi, Allah ya sa mala'iki ya rubuta. Sadda ka cika wata 4 da kwana 10, ka yi kwana 40 40 so uku, daga nan ne Allah ya aika mala'iki ya rubuta, ya hore shi ya rubuta abubuwa guda huɗu. Daga cikinsu akwai arzikin ka da ka ƙi bin shari'a wajen neman shi. Samun ka zai yi. Mai da harshenka cikin bakinka. Haɗe miyonka, sarkin baƙin kwaɗan tsiya. Arzikinka zo ma zai yi. Ban ce ga ka nema ba, nema ta hanyar shari'a inda an gaje ka nema. Ai annabawa suna neman, ba neman abba su yi ba. Wa ma arsalna minal mursalina illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Mushrikai sun ka aibata Annabi, misa yake zuwa kasuwa? Amma Annabi garkawa ya zo wurin kwaɗai. Allah ce ai duk annabawa ba wani annabi face shi na cin abinci.
Kuma suna tahiya kasuwanni suna sana'a. Sai ka ɗauki Alƙur'ani ka mai da shi abin biɗa abinci, Ƙur'ani, ka wulaƙantar da littafin Allah akan duniya. Wanda ya ɗauki Alƙur'ani ya yi gidajen 'yan siyasa, ofisosin 'yan siyasa, wani irin wulaƙanci da Ƙur'ani ya fi wannan? Sheikh Usman bin Fodi. Wanga da in kuna magana ku kawo Sheikh Usman bin Fodi, duk mallaman ƙasar ga ban san wanda zai iya yin da Sheikh Usman bin Fodi ba sai ɗaiɗaiku. Sarkin musulmi, sarkin Gobir, lokacin Sheikh Usman bin Fodi an kai sallah azumi, Idil Fitr, yasa a tara mai mallamai duka. Yana cikin Zamfara wurin da aka ce ma Magami, na aka zo aka tara mai duk malamai. Ya yi jawabin da ya kai musu, ya ɗauko kyauta ta kuɗi da abubuwa ya ba su. Da aka kai ga Sheikh Usman bin Fodiyo sai ya tashi tsaye, ya ce, "Inni wa jama'ati la hajata li ila amwalika, ni da jama'ata ba mu da buƙata ga dukiyoyinka, ba mu da buƙata ni da jama'ata." Sai ce, "Amma ga abin da nika so, a bar ni cikin ƙasar Allah in yaɗa addinin Allah, in yi wa'azi. A bari musulmi su rinka sa rawunna," don lokacin ya hana a sa rawani. A bar mata su rinka sa hijabi suna lulluɓe jikinsu. Ya ƙidanya wasu abubuwa muhimmai na addini. Lokacin nan sarkin Gobir ce, "An yi maka." Ya ce, "Mun ka dawo da addini, mallamai sun ka dawo da kuɗi." Wai yi nasara? Sheikh Usman bin ya nasara da shi jama'a dai. Mallamai makwaɗaita sun dawo da kuɗin da sun ka tafi biɗa, an ba su kuɗin. Yau a ce lokaci, a ce Jonathan ne ya kira mallamai ya tara su, wa zai ba kuɗi ya ce Jonathan ba na so? Sai ɗaiɗaiku wa. Ba mu ce babu ba, amma sai ɗaiɗaiku. Sai ɗaiɗaiku kuma ƙwarai. Shi ba mu da buƙata. Ba nan duk aka taka da su ba, sun ci kuɗin makamai, ƙungiyoyin addini. Aka ta rikici da su, wai sun ci kuɗin makamai lokacin Jonathan. Bayan gwamnatin shi ta faɗi, ya bayyana duk sun karɓi kuɗin Jonathan na makamai nawa. Ana kashe musulmi, jinin musulmi nawa, kuɗin jinin musulmi nawa an ka ba su, amma sun kai dumu-dumu sun ka haye waɗannan kuɗin. Kuma suna zuwa su karanta Alƙur'ani, su hau mimbari, su yi huɗuba, su yi wa'azi, su yi komi, amma aka ɗauki kuɗin makamai don a sayo a kare jinainan mutane, sun ka ɗauki waɗannan kuɗin an ka rarraba musu sun ka canye. Duk Ƙur'ani na sun kasa sun kai wanga da shi. Ina masu Ƙur'ani? Mallamai sun ka zo. Aka ɗauki kuɗin aka ba su. Ga a sayo makamai a kare jinainan mutane. Mun san waɗanda ba su karɓi kuɗin ba ai. Mun san waɗanda an taya musu kuɗin ba su karɓa ba a lokacin Jonathan, mun sani. Muna roƙon Allah ya ƙara musu albarka irin waɗannan. Kuma mun san waɗanda sun ka tahi da halshe miyau na zuba sun ka karɓi kuɗin. Kuma yau ina kuɗin suke? Suna nan yau ko agulu bai hi su kwaɗai ba, ko lowan ga bai hi su kwaɗai ba. Suna nan suna yawo da halussa miyau na kwaɗai, miyau na zuba, a ba su kuɗi. In dai an ba su kuɗi, duk wulaƙancin da addini zai shiga ya shiga. Ba dai an ba su ba, shikenan buƙata ta biya. To wallahi musulmi ba su samun daraja wurin Allah, ba su samun girma, ba su samun ɗaukaka, ba su samun rinjaya a cikin ƙasa. Wallahi sai sun riƙe wasicin ga na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alkitabu was sunna. Sai sun riƙe su, kuma wallahi riƙon gaskiya ba na munafuci ba. Ka haddace Alƙur'ani, ka iya, ka san fassara, amma kuma manufarka ƙasƙantatta ga ce kake biɗa da ita. Ƙasƙantatta ga. Kana malami na addini, jagoran addini, kana karantar da addini, kana tare da mabiya, sai babban mai gida wanda ya hi ka sai ya zo ya gitta. Wa babban mai gida? Wa babban mai gida?
Ba gwamna ba, kwaɗai. Shi babban mai gida da kwaɗai ya gitta sai ya raba ka da wanda ma a kusa gare ka. Ya hi ka ƙarfi. Mai gidan ga kwaɗai, in ji Malam Murtala ce, mai gidan ga kwaɗai. To shi na kashin su. Sai su bar mai gidansu na alkitabu wa sunna, su kama mai gida kwaɗai. Ruguguwa, guguwa ta kwaɗai. Sai ta zan mutane kaɗan kaɗan take bari. In guguwar kwaɗai ta buga, waɗanda take bari tsaye ‘yan kaɗan ne ne. Wallahi ‘yan kaɗan ne ne. Don wallahi mun sani. Wala uzakki ala Allahi ahada. Wallahi mun sani akwai waɗanda ba guguwar kwaɗai ba, ko alayyan kwaɗai ya biya yana barin su tsaye. Mun san su, ba wai faɗa muku su za mu yi ba, amma ku ba kun san su. Kun san waɗanda guguwar kwaɗai ba ta jan su. Kun san waɗanda ko da iska ya taho ya isku kaba na gyangyaɗi. Saboda sun yi kaza matakan kwaɗai, sun yi kaza matakan kwaɗai, sun yi kaza matakan kwaɗai, kamin su kawo ga wanga matakin. Kuna sane, duk muna sane. To amma a nan gaba ina gaya muku kamar yadda ni gaya muku wani sati, masallacin ga ba masallacin raraka ba ne, ba masallacin biɗa kuɗi ba ne, masallacin ibada ne. In mun ka gane baƙin kwaɗanka ya yawa, kana hawan mimbarin ga mu ce a saukar da kai. Wallahi, insha Allah. Kana hawan mimbarin ga mu ce a saukar ka. Saboda wasu buƙatar su ɗaya abin da suke so a gane su bisa ga mambarin masallacin Lukuwa. Su tafi wurin biɗar buƙatar su, su gitta. Saboda an san masallacin Lukuwa na da ƙima, kuma an san ba makwaɗaita ba ne, sai amfani da wannan sunan, sai amfani da wannan sunan. Ba za mu ƙyale ka ba ga addini kana riƙa yaudara mu, kana yaudara addini, ba ƙyale ka wallahi za mu yi ba. In ka gyara, in mu gyara ka wallahi. Duk wa bai son kuɗi? Duk masallaci ga akwai wanda bai son kuɗi? Duk muna son kuɗi, amma shari'a muka ce mu bi ko? Kuma mu neme su ta hanyar ƙwarai ko? Wa hana ka nema ta hanyar ƙwarai? Ba ka ka nema. Wa hana ka nemi ta hanyar shari'a ka nema? Shekaran jiya ina sauraren Burutu gidan rediyon Garkuwa, 11 na dare. Ya yi kace-kace da matsalan mallamai masu sa addini suna farautar duniya. Ba addini suke ba. Ba addini ba ne, ba ka addini sai ka raba duniya daban, addini daban. Nemi duniya ka wajen neman duniya, Alƙur'ani kuma ka yi wajen addini da shi. Ba hana ka ba, tunda annabawa na nema, ana hana ka ka nema? Duk annabawa na kasuwanci, a hana ka ka nema? Ba wanda ya hana ka nema, amma da Ƙur'ani za ka nema? Da Ƙur'ani za ka kasuwanci? Da Ƙur'ani za ka ci abinci? Ƙur'ani ba na cin abinci na ba. Iqra'ul Qur'ana wa'malu bihi wa la ta'kulu bihi. Ku karanta Ƙur'ani, in ji manzo Allah, ku yi aiki da shi, kar ku ci abinci da shi. Ba cin abinci aka da Alƙur'ani ba, don cin abinci an ka saukar da shi ba, don a karanta shi, don a yi mutane wa'azi da shi. Duk ayoyin Ƙur'ani abin da suke nuna kenan. Wa ma anzalna alaykal Qur'ana litashqa, walakin illa tazkiratan liman yakhsha. Ha? Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min az-zulumati ila an-nur. To, Alƙur'ani abin da suke nuna kenan, a yi wa'azi da Alƙur'ani, a hitar da mutane daga duhun jahilci. Da ba wai ka mai da Ƙur'ani abin da za ka riƙa neman kuɗi da shi ba. To, na yi wancan sati kuma yanzu na koma. Waɗanda aka yi don su sun sani, kuma mun sani, kuma kowa ya sani. Ka ɗauki matakin gyara, kowa na kuskure, mun yarda ana kuskure, to amma ka gyara. Amma in baka gyara ba, fa in udtum udna. In muka ji ka koma wajen 'yan siyasa wasu da sunanmu, wallahi za mu ainihin kacata ka, za mu fatattaka ka, kamar yadda aka fatattaka kowane ɗan bid'a. Ga ka laɓe ga sunanmu kana biɗar duniya da addini. Ka laɓe ga mu.
Ka laɓe da mu kana da ɗan duniya ga addini. Muna da abubuwan, amma ba haɗin su za mu yi ba, muna da su suna nan aje. Ba haɗin su za mu yi ba. Amma in lokacin haɗin su ya yi, in ba a gyara ba, in lokacin haɗin su ya za mu faɗe su. In ba a gyara ba. To wannan shine musabbabi na farko na samun girma ga musulmi su riƙe Alƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga kowane hali dai sai mu ce riƙo ga Ƙur'ani da hadisi suna daga cikin mafi girman sabubba na ainihin ɗaukakar addini, na ɗaukakar musulmi. To daga cikin abin da ka nuna, wato lazimi wanda ke nuna cewa ka riƙe Alƙur'ani da hadisi, me alama ka riƙe Alƙur'ani da hadisi? Akwai alama. Riƙon Alƙur'ani da hadisi suke ɗaukaka ka, su ɗaukaka addini, su ka girmama musulmi, su ka ɗaukaka musulmi, su ka sa musulmi su koma ga matsayinsu wanda sun ka sabko da bisa gare shi. To mi a alamar da ka nuna cewa kana riƙe da alkitabu was sunna? Daga cikin manyan alamomi akwai faɗa da bid'a. In dai kana riƙe da alkitabu was sunna, to baka zama ko abokin ɗan bid'a. Babu ka ba ɗan bid'a. Kana riƙe da alkitabu was sunna, ka karanta ayoyin da ke faɗa da bid'a, ka karanta hadisan Annabi da ke faɗa da bid'a, kuma ka dawo abokin ɗan bid'a, to ba za a samu wannan gare ka ba in dai har kana riƙe da su. Don haka babbar alamar da ka nuna kai kana riƙe da Alƙur'ani da hadisi, akwai muharabatul bida'i, faɗa da bid'o'i. Mina na su Sheikh Usman bin Fodio suka yi ƙasar ga faɗa da bid'o'i sun kai. Sannan ba su yi ƙawance ba da duk wasu 'yan bid'a ba. Rashin ƙawancensu da 'yan bid'a da mushrikai shi yasa sun kai yaƙe-yaƙe da su. Duk yaƙin da Sheikh Usman ya yi, rashin yadda a yi ƙawance da 'yan bid'a ne. Yunfa, Yunfa, ɗan Bawa Jangwarzo Yunfa, yaƙin shi da Sheikh Usman bin Fodiyo, sallah abba yi? Bai sallah? Yana sallah. Ai shi na Sheikh Abdullahi yake cewa, "Fajamma'a zuhurai ma'a isha'aihi yunfahum birima alal ima'i wa shamsu tatlu'u." Yace Yunfa ya haɗa azhar da la'asar, kuma ya haɗa magariba da isha'i. Lokacin hitowar rana ran nan ya haɗa ya yi su duka sallah guda huɗu. Kaga yana sallah ko? To amma su sallah na Sheikh Usman bin Fodio da yaƙi da su, 'yan iska ne masu sallah, amma 'yan bidiya na. Waɗanga da kun ga mai su abokanku, ai suna Sheikh Usman ya yaƙa. Su ba duk masallata ne. Ba shi yasa suka kira malamai ba, inda kafirai ne tsinta suna ko har kira malamai. Kuce, yana sallah, in yana sallah dan bid'a kuma kake cewa yana sallah, dan yana sallah ina umarnin sallah? Yana sallah yana shirka. Dan bid'a na bid'a kuma mai hissuwa musulunci, ba ma bid'a mufassika ba, bid'a mukaffira, wadda ka fitarwa musulunci. Ita suka yi, kuma kai abokin su na. Sai ka ji mutum ya ɗauki ɗan bid'a, mugun ɗan bid'a, wai yabo ne ya kai. Saboda lalaci. Amma shi an ka ba shi wuƙa na yanka ka. Antum tuhibbunahum wa la yuhibbunakum. Ku kuke son su, ba su son. Don haka alamar riƙon Alƙur'ani da hadisi, babbar alama akwai faɗa da bid'a, faɗa da bid'o'i baki ɗaya, kuma da gargaɗi da ba da tsoro daga gare su, da rashin rabkana da wulaƙantawa ga al'amarinta. Wulaƙanta al'amarinta. Komi ƙaramcin ta ko. In dai bid'a ta, komi ƙaramcin ta, gakka yadda ka sassauta game da ita. Gakka sassauta game da bid'a. Don ko bid'o'i Idan an ka rabkana daga gare su, sai su ƙara watsuwa. In ana sassabtawa ga bid'a, watsuwa ta ƙara yi. Inda bata kai ba, za ta kai. An zo an yi kusa gare ka, ka ƙyale, an yi gaba gare ka, ka ƙyale, sai a ce gaban ma malam wane an yi. To yaya za ka ce idan wanda ya san bid'a kuma ya tabbatar da ita an kai gaban shi bai ce komi ba, ko ya wulaƙanta al'amarin da? Ba shakka wannan yana daga cikin babban jahilci mai babban matsayi. Kai, sai a ce duk wannan yana daga cikin manya-manyan sabubba na kariyar musulmi. Sabubban kariyar musulmi na da yawa, waɗanga suna cikin manya. Musulmi su ga an yi bid'a su ce, a wannan ai ba wani abu ba ne, ba wani abu na ba. Addini annabi ne an ka canza wanda ya zo da shi, kace kun ba wani abu ba. Inda cikin motocinka ne aka zo aka kama ƴar ƙarama wadda ka miliyan 1, baka cewa kai wannan ba komi ba ne. Amma addinin Allah an taɓa, an canza wani abu, ka ce ai wannan ɗan abu ne, ba komi ba, bai taka kara ya karya ba. Kai a wurinka bai taka kara ya karya ba. A yi ta rikici abin da wai abin da bai taka kara ya karya ba. An yi bid'a kuma ka ce bai taka kara ta karya ba, ai ba komi ba ne. Tunda ba a duniya kata an ka taɓa ba. Ibnayya inna min ar-rijali bahimata fi surati rajul sami' al-mubsiri fatinun bi kulli musibatin fi dinihi fi malihi wa idha usiba bi dinihi lam yashkuri. Shi inda yaka ganin fitina wadda yake da basira game da ita, in an taba duke shi. Amma wa idza usiba bi dinihi lam yash'uri, in aka zo ga lalata addinin shi ba zai gane komai ba, dibgagge ne. A lalata mai addini bai ganewa. Duk hanyar da za a bi a ci mutuncin addini, an bi ba ruwa ne. Shikenan. Yan uwa musulmi, sababi na biyu bayan wannan sababi na riƙon alkitabu was sunna, wanda yake alamar riƙon alkitabu was sunna faɗa da bid'a da bid'o'i da yan bid'a. To bayan shi akwai musabbabi na biyu daga cikin sabubban da ka ɗaukaka musulmi, shine taruwarsu su zagaye malamansu suna karɓar ilimi. In aka ce ga ilimi ana karantarwa, kamata ya ce ga a bar kowa, kowa ga a bari. Ku rinka zagaye malamanku duk inda kuke, duk lalurarka. In dai za a zauna rabin awa a yi karatu, a ce lalurar rabin awa ba ka iya aje ta, ka zo inda mallamin da za ka samu fa'ida ga addininka. In ko kuɗi na, kana iya zuwa inda za ka samu su. Ai ka san dai ka ci baya, iyakacci baya, ka ci baya. Da kuɗi ne malamin nan ka rabo, da kowa zuwa ya kai. Ya cibe kuɗi, ko zuwa ba shi 100,000. Waɗanda ba su zuwa ba su da yawa. Duk Sokoto, duk faɗin Sokoto babu inda ba a tahowa don a karɓi 100,000. Matsala guda ta addini ba ta yi maka duk duniyar gaba. Raka'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ka ɗauki duniya ita a wata tsiya. Raka'atul fajr sunna ce daga cikin sunnoni, nafila ce daga cikin nafiloli. Annabi ya ce ta duk duniya da abin da a cikin da. A karanta hadisin annabi guda ka jiya, ka riƙe, ka fa'idantu da shi, bai hidu a ɗauki duniya ga abaka ba. Duk ya ɗauki duniya ga abaka, a sukuta maka ita gaba ɗai taka da kowa ya jaye, yanzu an bar ma duniya kai ɗai. Hadisin annabi guda ya bi ta. To cikin abin da ka ɗaukaka addini, al'umma su ɗaukaka, akwai taruwarsu da zagaye malamansu suna karɓar ilimi. Inda ake karantar da addini ya zan wannan wurin kamata ya ce babu masokacin tiya wurin karanta addini. Amma ku duba inda aka gogoriyo don duniya, ku ji yadda wasu hakkakkare su aka yi, a ture wasu su kare, wasu ma har su mutu. Yanzu ka duba shinkafa gada aka ce ana sai suwa bisa ga rangwamin da ake wa mutane. Rangwamin nan na sauƙin nan na da mutane ka bi, Har wasu sun fara jemuwa, suna jin ciwo wajen gwaggwarewar karɓar shinkafar. Duk da yake rabon shinkafar mun ji ɓannatoci waɗanda aka yi, kuma muna nasiha ga masu waɗannan ɓannatocin, masu kuɗi 'yan kasuwa suna nan suna sayewa, an ba mu labari. Duk wanda ya sai shinkafa ga ta talakawa, kana da abincin da in za ka shekara 100 kana ba ka buƙatar komi. Amma ɗan abincin ga da aka ce a saida ma talaka, shi ya samu ɗan abin da ya ci, ko ƙarfin sayan buhu talaka bai da. Wai don kana azzalumi maciyin amana ka. Allah, duk mai kuɗin da ya sai shinkafa ga, Allah ka sa ta zama mai bala'i a gidan shi. Allah ka ɗebe ma kuɗi ne albarka. Allah ka ɗebe ma dukiya ta albarka. Duk wanda ya kafa ungulu ga abincin ga da aka saida ma talakawa, Allah ka yi mai kafa ungulu. Allah ka yi mai kafa kare. Allah ka mai da shi baya. Allah ka dawwama mai talauci. Allah ka dawwama mai tsiya. Allah, in dai wagga shinkafa ta talakawa nan ya sa arzikin shi, to Allah ka tabar da arzikin shi. Allah ka hana mai wadata duniya da lahira, Allah ka tsiyata shi. Wanga irin rashin kunya da rashin adalci da rashin tausayi wani iri na? Har da wasu sarakuna da wasu hakimai da sauransu da wasu 'yan siyasa duk sun yi dumu-dumu akan wagga shinkafar. Allah duk ka ɗebe ma dukiyarsu albarka. Sun ci amanar talakawa, sun zalunci talakawa. A aje a saida ma talaka sun hana, sai dai a kwashe a kai musu su aje. Allah, duk shagon da shinkafa ga ta shiga, in dai shagon nan mai ya san shinkafa ga ta talakawa ta, Allah ka aiko bala'i ga shagon nan. Allah ka aiko mishi, ka haɗa shi da kushin barayi. Allah ka haɗa shi da kowace irin hasara da kaddara. Ya san talakawa an ka saida ma shinkafa ga, ya zaka ya sai ya kai aje. Akwai waɗanda aka ce an samu musu buhu 100, wasu buhu 40, wasu buhu 30 haka. Sun tafi sun kama sun kai sun ajiye shagunansu, wasu sun kai gidajensu. Ka ɗauki haƙƙin talakawa ya kai gida ne, Allah ka ɗebe mu gida ne albarka. Allah ka wace gida ne, Allah ka talafar da shi. Wanga zalunci, yaushe aka wanga zalunci, wanga sai aka wanga cin amana? Ya magana talakawa, talakawa, talaka. Ku ci amana talakawa. Wai ba ku san irin matsayin da annabi ya ba talaka ba halal? Wallahi talaka daraja gare shi a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mal faqara akhsha alaikum, walakin akhsha an tubsada lakum ad-dunya fatunafisuha. Ini abin da ka ji muku tsoro ba talauci ba. Annabi ya ce ni ina tsoron a faɗaɗa muku duniyar ga, a shimfiɗa muku ita, ku yi ta goggoriyo cikin ta, kamar na gabanin ku ta halaka ku, kamar ta halaka na gabanin ku. Ni shi nake ji muku tsoro. In ba haka ba, annabi yana mutuwa riga ta sulke ne yana wurin jingina saboda abincin da ya amso. In ba haka ba, annabi na zama wata 3 ba a dafa abinci gida ne ba. Wata 3, wanga wata ya hita ya kare, wanga ya hita ya kare, wanga ya hita ya kare, kwanukan wata 2 su ga jinjirin wata 3 ba a hasa wuta abinci gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wata rana akwai Abu Sufyan, lokacin da yana cikin mushrikai, shugaban mushrikai, da wasu manya-manyan mushrikai na Makka suka biya ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zanne. Sai wasu daga cikin sahabban Annabi suka ce, ma akhadha suyufullahi min ada'illahi hazzaha. Hayyo takubban Allah ba su amshi haƙƙinsu daga maƙiya Allah. Su Abu Sufyan suna ji, suna hurcewa. Sai wani ya ce, a yaushe shugaban Ƙuraishawa, shehin Ƙuraishawa kaka faɗa ma wagga magana? Wanda ya faɗi wannan magana sai ya yi gaggawa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana faɗa mai kaji abin da ya gudana. To wannan maganar da ya yi musu sai ya ce, la'allaka qad agalatahum, ko ka husanta su, fa in agalatahum faqad agalabta rabbaka. Wallahi in ka husanta talakawa nan, su Salman al-Farisi ne da sauransu, talakawan musulunci, yace wallahi in ka husanta su ko ka husanta ubangijinka.
Maza maza ya dawo wurin su ya ce, in jin ban husanta ku ba, ban ran ku bai ɓaci ba? Suka ce, a'a, rahmakallahu, ran mu bai ɓaci ba. Sannan ya samu sassabci, bai ɓata ma talaka rai ba. Da ya ɓata ma talaka rai, da ya shiga cikin hushin Allah. Talaka haƙƙin Allah na, kayan Allah na talaka fa. Ba bai so ne ba ya baka dukiya bai bashi ba, ba hin son da ya kai maka, ba hin son da ya kama talaka ya sami mai ba haka nan ba. Talaka Allah ne abai so ne shi sai bari cikin talauci. Ai jarrabawa ce kawai don Allah ga irin hankurin shi. Talauci ba aibi ba ne. Saboda haka ku rinka takin talakawa yadda kun ga dama, ku rinka dubin talakawa kamar haƙi, kamar banza. Wallahi Annabi bai taɓa dubin talaka abin banza ba. Hasili ba mai daraja kamar talaka wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da an ce ga haƙƙin talakawa shi kenan, ai amana langabuta, to tai ka ci langabun, kana gane ba langabuta ba, za ka gane. Ba mami hadda mi. Eh, waɗanda karban shinkafa. Oh, sun san wanda ya amsa kuma ya koma ya amsa kuma su bashi. To duk irin waɗannan an ɗan ba su wani abin sayan goro ne, sun sani. Wani ya amsa ya dawo kuma ya amsa kuma a koma bashi. Kaga wannan zaluncin masu sai da shinkafa na. An baka ka tafi, to kamata ya ka in dai buhu guda an ka baka, to an san ko baka canye buhu yau ɗaya rana, ka koma a baka wani. Kuma mu shinkafa gaba muna fata in ta ƙare shi kenan ba. Abinda muka fata, in an ka gama sai da shinkafar, a koma sayo wata, mu san da cewa talakawa sun ci more gwamnati din. Mu abinda muke so kenan. Don haka in ka saye, ka ji tsoron Allah, sai ta ƙare sannan ka koma wurin saye. Su kuma masu saisuwa, in sun ga ka zo ka amsa, to in ka koma ga abaka. Don ban san gidan talaka da ake canye buhu ɗaya rana ba. Ba gidan talaka ba ko? Bale ka amsa gobe ka koma ka amso gobe ka. Akwai wanda aka shi da kai ne ke bada labari, wai ya amso mu wani buhu huɗu, kuma 20,000 20,000 na aka bashi. To tana ha 80,000 ko bon. Wasu ma 5,000 na aka basu su amsu buhu 5,000, su amso ma wani buhu. Kuma sai ka yi amfani da ƙuri'a kawar da ka jefa, ka je a baka wannan buhun, ka zo ka saida ma wani ya baka 5,000.
Wallahi mallam, akwai masu sayan domin su sashe ta.
To Allah ya sauƙaƙa, Allah ya shirya da su. Amma dai gaskiya muna faɗa muku, ku ji tsoron Allah. Wannan sharrin da kuke yi ma talakawa, kanku fa zai koma, insha Allah sai ya koma kanku. Saboda haka yana daga cikin sabubban da ka ɗaukaka addini, taruwan malamai, taruwan musulmi gehen malamansu suna karantar da su addini. A ce inda ake karatun addini yafi inda aka rabon duniya taro. Nan duniya ta aka rabo, nan ko addini na. Eh? Wallahi in ka zo ka ga wani abu da wasu kai, sai ka rena kanka game da addini. Yanzu ku ji, taro ne na malaman addini, taro ne na addini muka tafi. Ƙasaisai masu nisa sun taho don girman wannan taron na addini. Ƙasashe masu nisa, ƙasashen Larabawa sun zo saboda girmama wannan al'amarin na addini. Ga ka kusa, baka iya zuwa, baka iya kashe ma addini 100,000 ka tahi, baka iya kashe ma addini 100,000, amma gidanka kana iya kashe mai dubu nawa. Kuma in kuka duba, wallahi waɗannan malaman, kun san dai mun zauna da su nan kwana 4 ko 3 ko? Eh? Wa sun ka taɓa roƙo ya biyar? Sun taɓa roƙo wani ya biyar? Can suke yi, wani sai ya shekara yana tattara kuɗi ne in yana son ya yi tahiyar nan ta wa'azi ta wata ɗaya. Sai ya shekara yana tattara kuɗi ne. Radda duk ya ga guzuri ne yana isa ta wata ɗaya, To sai shi ɗauko wata ɗaya. Ya zaka daidai da lokacin da suka karewa kuma sai ya koma gida, ya yi da'awar ya koma. Wani ya ɗauko kwana 40, wani ya ɗauko wata 4. Akwai masu ɗaukar shekara gaba ɗai. Ko lokacin da aka neman masu zuwa shekara guda, mun ga waɗanda suka ba da sunan shekara guda. Su ta yi ba abin da suka yi bayan wa'azi, karantar da addini, kuma ba a roƙon ko 'yar biyar. Ma as'alukum ajran in ajri illa ala rabbil alamin. Irin da'awar manzanni ta suka yi. Ba mu roƙon ku jinga, jingan mu na ga Allah. Amma ga kanan kai Qur'anin na kaka biɗa ka zo ka gitta shi a baka kuɗi. Qur'anin ne. Qur'anin ne kaka so ka ci duniya da shi. Su ko sai dai in ma har suna da abin baka, sai dai ma su baka. Ba wasu ne maka ba su ba. To, mun ɗauki addini haka nan? Ba mun ɗauki addini haka nan ba. Su sun ɗauki addini abin neman lahira. Mu ko nan mun ɗauki addini abin neman duniya. Duniya ake nema da shi. Saboda ku ji tsoron Allah, ku girmama addini. Wanda duk Allah ya alƙawari, in tansurullaha yansurkum. In kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. Taimakon da Allah zai muku kuna iyawa kan ku shi? Ba ku iyawa, amma in kuna so Allah taimake ku, sai ku taimaki Allah. Ya ake taimakon Allah? Sai a taimaki addinin Allah. Sai ku samu taimako daga wurin Allah. Amma ga yadda malamai suka koma kamar karnai wajen kwaɗan duniya. To mallami ya zan karen duniya, to ina ta ga jahili? Mallamai suka gyara jahilai idan suka lalace ko? To sai mallaman sun ka lalace, to wa zai gyara su kuma? Kamar gishiri ne a abinci. In gishiri shina gyara abinci, to in gishiri ya lalace, wa zai gyara shi? Akwai abin da ke gyara gishiri ya lalace? To malamai su ne gishirin al'umma. Ilimi shine gishiri na zaman duniya. In ya lalace, to komi zai lalace. Ka banzatar da ilimi banza banza, Ƙur'ani banza banza, hadisi banza banza, banza banza. Ƙur'ani da hadisi ka karanta, amma baka ɗauke su tsadar da aka gare su ba. Ilimin Ƙur'ani da hadisi ilimi ne mai tsada, ilimi ne mai tsada. Harafi guda, in ji manzon Allah, lada 10. Harafi ɗaya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa, "Wala aqulu lakum alifun, alif lam mim harfun." Ba ina ce muku alif lam mim matsayin harafi guda yake ba, walakin alifun harfun, harfun, wa mimun harfun, wa lamun harfun. Sai dai ina ce muku alifun harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne. Alif lam mim, kana da lada 30. Ba sai an game su a ce kana da lada 10 ba, lada 30. To haka duk harafin da ka karanta cikin Alƙur'ani za a baka wannan lada 10 ɗin. Shin yana da tsada Ƙur'ani ko bai da? Yana da daraja ko bai da? Yana da kima ko bai da? Sai ka ɗauki duk darajar ga tashi, sai ka ɗauka kai wajen ƙasƙantattu 'yan siyasa da shi. Yana ga so kawai a ga huskar ka, kai ne malami, kaza, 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 ka yi ta talla, a yi ta tallaka, a yi ta tallaka. Saboda lalacewa da kai. Yana daga cikin abin ikhlasi da ni gani ga waɗannan malaman. Wallahi wurin taron nan, wa'azin nan, in aka yi kwana 3 ko kwana 4 ana yi, gaba ɗaya babu mai ɗaukar hoto. Hoto in an gane ka da kyamara ba za ka ci gaba. Ba su yadda a ɗauki hoton su bale a gwada ma duniya su. To ba duniya suka ba aiko? To me ya ɗauke ka a gwada ma duniya? Ba su yadda a ɗauki hoto ba. Hoto a wajen su haram ne, kuma haka yake wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma malaman sunna ga sun da an ga wani mai babba, to ayi hoto, dan banzan lalatacce, ayi hoton ka tare da ɗan siyasa. To ni ka zama da ayi hoton ka tare da ɗan siyasa. An gwade ka tare da ɗan siyasa, tare da annabi aka gwade ka? Banza banza. Don ka yi hoto da ɗan siyasa, to ni kai lalacewa ta kai. Mu mun san lalatacce ka zama, ba gaba kai ba. Abinda annabi ka faɗa ne, a ce wai an gwado ka, duniya ta gane ka. Hoto haram ne.
Ƙara ma tsawon imani da
Saboda ku yi ƙoƙari ku hana kanku, ku koya ma kanku ikhlasi, ku koya ma kanku yin abu don Allah, sannan ya zan don Allah. Duk ku ɓata aikin ku da rashin ikhlasi. Shar'i biyu, akwai sharuɗa amma manya guda biyu Dole ne sai da su sannan aka karɓa aiki. Cikin biyu ɗin nan akwai ikhlas, kai don Allah. Duk abin da ba da ikhlasi kai shi ba, wallahi ba ruwan Allah da shi, Allah bai karɓa. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku rinka yin addini saboda Allah, ba don Qur'ani ba ana yi ne, ba ana karanta shi ba ne don a tallata ka, a tallata ka a duniya. Ba don shi ake karanta Alqur'ani ba. Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Allah ya ji kanshi, an ce bai bari a ɗauki hoton shi sai dai in bai sani ba, amma bai bari a ɗauki hoton shi saboda gaskiyar shi, saboda don addini yake yi. Amma yanzu sai ka ga mallami ya tafi ya sha riguna masu aske asake, ya zaka ya zauna, ya samu wani gwamna ko wani lalataccen ɗan siyasa wanda ya sha kaya ne a duniya, sai a ce a taho a yi hoto, a hoto ka a gwada ma duniya kana tare da shi. Almar'u ma'a man ahabba. Annabi ya ce haka nan, almar'u ma'a man ahabba. Ya ce ba ka so ne kuma kai hoto tare da shi, ba ka so ne. To misa ba kai hoto tare da Fir'auna ba ko shugaban kahiran duniya? Kana tare da shi, kana so ne. Addinin ga kuna so kuma da shi wargin yara, wallahi ba wargin yara ba ne ba. Ba wargin yara ba ne addini. Ku riƙe shi da gaskiya, ku yi shi da gaskiya. In ba ku yi ba kuma Allah zai kawo masu yi da gaskiya. Wallahi muna ganin yaran ga matasa da kuke gani, mu roƙan musu albarka muke. Akwai daga cikin su waɗanda an yi tijan su zuwa ga kwaɗan sun kiya. Muna ƙara roƙon Allah ya kare mu su. Allah ya ba mu waɗanda za su yi addinin ga da gaskiya ba don kwaɗai ba. Allah ya ƙara mana yawan su, muna nan da su, an roƙe su a tahi wurin kwaɗai sun ki zuwa. Allah ya musu albarka. Kuma Allah ka hore musu abin da za su ci da lalurorin su baki ɗaya. Allah ka lilwanta musu arzikin su na halal. Allah ka yi musu, ka ba ƙara musu hankurin talauci idan talauci ya gitta musu. Allah ka ƙara musu hankurin zama cikin lalura in lalura ka kawo musu ita. Kuma Allah ka yi musu sauƙi ga al'amuran su baki ɗaya har zuwa ƙarewa zaman su na duniya. Saboda haka wannan zama wajen malaman addini a zagaye su ana neman ilimin addini gare su yana daga cikin sababin ɗaukakan musulmi. Yana cikin ɗaukakan musulmi. Musulmi za su ɗaukaka muddin sun maida majalisinsu wurin majalisin malamansu wajen ɗaukar addini, wajen ɗaukar ilimin addini. To waɗannan ana samun su da yawa daga cikin malamai waɗanda ra'ayinsu ba zai tako ba sai bayan nazari ga nassosin shari'a. Ba su fatawa sai sun yi nazarin nassoshin shari'a, sai sun karanta ayoyi, sun karanta hadisai, sannan su yi fatawa a kansu. Fatawarsu ana lunka mata lada. Malaman nan na addini na sunna in sun yi fatawa lada ake lunka musu gare da lada aka lunkawa. Sannan kuren su ba zunubi gare shi ba, lada suke samu idan sun kai kure. Mallamin addini na sunna in yayi kure lada yaka samu, ba in yayi da ganganci ba, in yayi kure. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan hakim mai hukunci yayi ijtihadi, yayi hukunci, yayi sawaba da daidai, shina da lada biyu, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan yayi ijtihadi, yayi hukunci, yayi kuskure, yana da lada guda. Ashe kaga ko kure sun kai wajen fatawa ba da gangan ba, lada gare su. Don haka ku luzanci malamanku na addini, ku luzance su, ku rinka zagaye su, ku rinka ɗebe kasala ta tahowa daga wata unguwa zuwa wata unguwa don ka zauna ka karanci addini, a karanta maka addini. Ku ɗebe kasala da ƙiuya. Ta yadda aka yi don duniya ta wadda za ku yi. Yanzu idan mutum ya taso daga Kwannawa, bai tashi daga nan ya tafi har Nijar wajen neman kuɗi ba. To neman kuɗi halal ne, amma neman ilimin addini shi ko wajibi ne. Ashe gakka ji wuyar tasowa daga Kwannawa, daga ina ne, duk ɓangarorin Sokoto har ma waje, gakka ji wuyar tasowa ka zo don ka fa'idantu da hadisin Annabi, ko da hadisi guda na ko hadisi guda.
Bale ga malaman addini kwaɗan ɗaya suka yi ku zauna su bungula muku hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su karantar da ku aƙida wadda Annabi da sahabbai ne suke a kanta. Sababi na uku shine nazari ga tarihin musulmi. In kana so ka samu daraja da ɗaukaka, musulmi su ɗaukaka, su dubi tarihin musulmin baya. Tarihin musulmin baya. Kuma karatun tarihin ba don shawa ba, ɗebe haushi kawai, ka sahabi ne da aka yi gwagwarmaya da shi wuri kaza, an kai mai harbi kaza, an kai mai sara kaza, an kai mai kaza. Ba wai don wannan ɗaya aka so ba. Ya gangaro wani kahiri ya sare shi, ya yi mai kaza, ya yi mai kaza. A'a, abin da ake buƙatar karatun tarihin musulunci don ya koɗa maka himma ka kai, ya yi maka caji, ya caza ka. Abin nan da waɗancan na baya sun ka yi, kai abin da suka biɗa, aljanna ta suka biɗa, kai ma ita ka biɗa ko? Don aljanna ko sun ka yi. To ana son karatun tarihi don ya zama caji gare ka, ya caza ka. Aiki dan da suka yi musulunci, kai ma ka tashi tsaye. Akwai wanda sun kai a wancan lokaci, kai ma ka tashi na lokacinka wanda aka yi, ka tashi tsaye, kai tukur kai. Wahalolin da musulmi sun ka sha can, karanta tarihin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, an kai shi gidan yari, har an sa shi cikin rijiya, sai dai a zura mai abinci. Ai duk waɗannan da sun kai mai wannan akwai su yanzu, gakka sa ran ba ta faruwa gare ka. Ka zan cikin tanadi, ko ta taho ba kai an ka farawa ba, an yi ma waɗanda suka fi ka. Irin su Ahmad, Imam Ahlus Sunna, Ahmad ibn Hanbal, wanda an kai ma wulakanci, har aza shi akan jaki ana zagaya da shi, ga wanda ya ce Qur'ani ba halitta Allah ba ne, ba halitta Allah ba. Sarakuna sun kai ta miƙeƙeniya da shi, sai da an kai lokacin wani sarki, Allah mishi albarka, ya kare Ahmad ibn Hanbal. Ya sha wahala. To akan mi Imam Ahmad ibn Hanbal ya wahala? Akan mi ce? Akan addini. Sai ya ce Qur'ani halitta Allah ne. Wasu malamai wannan lokacin waɗanda a tare da shi duk sun darje, sun yi talalabiya. Kai, bari mu ce dai halitta Allah ne dai, mu dai huta. Yayi an kai da shi ya kiya. Qur'ani sifa Allah na, maganar Allah na, ba halitta Allah na ba. Wurin kowa haka yake faɗi. Wurin kowa. In ka san gaskiya, tsaya bisa gare ta, ko a daka, ko a raya, ko a ƙona, ko mi za a yi, tsaya kanta. Allah shine gatanka. Kuma ba abin da za a iya da kai. Mai harara ya harara, mai zagi ya zaga, mai jin haushi ya ji haushi, wanda ma ka iya kashe kai ne ya shiga ɗaki ya kashe kai ne da baƙin ciki. Kana nan dai. Baka gushewa, baka karkatawa, ka yi tsayin alifi. Tsayin alifu, alifu kun san dai tsaye yake ko? Bai karkatawa ko? To duk wanda zai tsaya akan gaskiya ya tsayin alifi. Yadda alifin yake tsaye, ya yi tsayi ne haka nan, gai ya yi irin tsayin nunun ko kuma ba'un, ko wawun, yi tsayin alifin tsaye sat, a dunguna ka, a tura ka, a ji ka kam, a biyo ta kuɗin a ji ka kam, ba nan ba, a biyo ta kwaɗan mukami a taya maka a ji ka kam, ba nan kake ba, a biyo ta ba da tsoro da barazana a isko ka kam, ba nan kake ba. Duk abin da za a biyo, a biyo, a isko ka kam kamar alifin. Haka ake so ka tsaya akan gaskiya. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, wannan nazari ga tarihin musulunci, kaga abin da ya gudana ga mutanen kirki can baya, irin wahalolin da suka sha, da irin karamkiya da aka yi da su, da irin tsayawar da sun kai akan wahaloli, ba wai don shawa ba, a'a, don kai ma ka ɗaɗa himmarka, don ya zan caji gare ka, kai ma ka iya tsayawa ko da wannan abin ya zo gare ka. Tunda babu mamaki, wato haɗa tsakanin gaskiya da ƙarya ba ƙarewa ya kai ba har kiyama ta zo. Tunda ba bari aka yi ba, ba a bari ba ka bari, a je ka zo shirye kenan. Duk waɗanda ba a bari ba ka bari, ka zo su shirye. Kullum zama shirye. Kuma shiri Madiyin wa ma'anawiyin duka. Ka yi shiri na ma'ana, na ɗauka hankuri, na dauriya, na duk yadda za a yi. Sannan ka yi tsayi madiyi na riƙon abin kariya. Yadda suka bi ɗan ranka, kai ma kana shirye ka kare ranka, sai dai lokacin da musulunci Allah ya kaddara wannan lokacin bai ba ka ƙara ko da shida ɗaya, tunda an riga an rubuta ajalinka, an san ba ƙarawa da kai ba ragewa da kai ba. Kuma amma an ce ka riƙi makami, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribadil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ai Allah ya san ajalin ku bai ragewa bai karawa, amma ce ku yi makafurai tanadi da kabi ɗan rayuwarku, kuma ku yi musu tanadi min quwwa, ala innal quwwata arram. Ku yi ni a ƙarhi. Annabi ya ce harbi ya ƙarfi, harbi min quwwa wa min ribadil khayl, da daure dawakin yaƙi, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, wanda za ku kada gaban maƙiyan Allah, maƙiyan ku, ku rinka kada musu gaba, ku rinka yi musu barazana. Don haka nake ce muku kowa ya sai bindiga. Na sha maimaita muku, kowa ya sai bindiga. Kuma in za ka kwanci bindiga ka kai hilo da ita, kana jin motsi wanda baka yarda da shi ba, ka harba. Kahiri yayi tanadi balai kai, kai da ka kariya addinin ka, kai ba rayuwar ka ɗaya ka kariya ba, da addinin ka. Annabi ya ce wanda duk aka kashe wajen kariya addini ne ya shahada, wanda aka kashe wajen kariyar dukiya ta ya shahada, wanda ya aka kashe wajen kariya alfarma tai shi ma ya yi shahada. Ku ji shi. Saboda haka ku yi tanadi, ku riƙe ƙwarai. Waɗanga sabubba guda uku ba su kaɗai ne sabubban ba, waɗanda su ne musulmi ka samun girma, su samu izza. Gakka zauna wulaƙance, kahiri yana ganin ka wulaƙance, ka zauna mai daraja ka, mai izza ka. Kuma izzan nan kamar yadda muka karanto, na farko shine riko akan alkitabu was sunna. Na biyu shine taruwa a wajen malaman addini. Kullum guzurinku yana wajen malamanku na addini. Me ka karanto yau? Yau me ka karu da shi? A jera rana uku ba karu da komi ba, kai hasara. Rana uku yau baka tafi makaranta ba, je karan jiya baka tafi ba, jiya baka tafi ba, kai hasara. Don nan ne ake kwaso guzure, wajen malaman addini nan ne ake kwasowa. Ku karanta tarihin musulunci don ku ɗaɗa himmominku, ku yi makanku caji, ku caza kanku. Da wannan ne za a samu addinin musulunci ya ɗaukaka. Umar ibn al-Khattab yake cewa mu mutane ne azilla, nahnu qaumun azilla, fa azzana Allah bil Islam, wa mahma ibtaghayna al-izza min ghayrihi azallana Allah, au kama qala. Yake cewa mu mutane ne kaskantattu. To shi Umar bin al-Khattab bai san irin kaskancin da ya hito ba, ya sani. Babu wahalar da bai ba ma'abuta addini ba, har da ƴar uwar shi yake auren musulmi, ya mata wulakanci. Shi kai ne wasu abubuwa nashi dariya suka bashi bayan ya musulunta, abubuwan da ya can baya. Yace mu kaskantattun mutane ne, amma Allah ya girmama mu saboda musulunci. In muka dawo neman girma ba ga musuluncin nan ba, Allah zai kaskantar da mu. To yanzu ga musuluncin aka neman girma ko ga banza? Ga banza ake neman shi, ba ga musuluncin ba. Ka nemi girma ga musulunci ta hanyar riƙe musuluncin yadda ya kamata ka riƙe shi, sai ka samu girma wurin Allah. Don Allah shine ke ba da girman. To yana ba da girma ne ga duk wanda ya riƙe musulunci, Allah zai ba shi girma. In kana so Allah ya baka girma, riƙe musulunci, ba za ka wulaƙanta ba. Amma da duk ka saki musulunci kan biɗi girma wani wuri, to za ka samu ƙasƙasci, za ka samu wulaƙanci. Ku auna ku gani, duk mutumin da yake akan gaskiya ya saki gaskiyar nan don neman duniya, sai ku ga wallahi Allah ya hana mai duniyar. Ku kidanya, ku kidanya, wane yayi, wane yayi, wane yayi, yau ya komo kamar babu shi. Allah ya hana girma. Abin da ya kabi da Allah ya kiba shi. Don ba dole Allah ya baka ba, ka saki Allah. Tun daga tamu tafiya za ku duba ku hanya nawa aka bi Babu abin da aka biɗa face a tarwatsa wannan tahiyar tamu, wallahi shi ɗaya aka biɗa. 'Yan bid'a, malaman bid'a, sarakunan gargajiya, miyagun 'yan siyasa, wallahi ba hanyar da ba su bi ba su ga sun tarwatsa mana wannan tahiyar tamu. Sun bi hanyoyi daban-daban a tarwatsa mana tafiya. In an ga wani kamar ya zan kamar jigo, ana ganin kamar shi aka biya, da an jaye shi to ta samu matsala, sai a zo a jaye shi kuma ya tahi ya waiwaya bai ga kowa baya gare shi ba. Wannan wa'azi na ko ba wa'azi ba? Mutum nawa sun ka ga wannan? Tahiyar ta Allah ce. Wallahi ba mai iya tarwatsa tahiyar ga, kowa bai iya tarwatsa ta. Zo a rinka a jaye wanga na kusa gare ka, a jaye shi, a gwada mai duniya. A jaye wanga kusa gare ka, a gwada mai duniya. Wanda ka jayuwa a ja, wanda ya ƙi jayuwa a bata bar da hankali. Ai mai biyan luko ya mutu, zai mutu da jallabiya. To in mai mutu da jallabiya bai shiga aljanna. Haka hone ce. Wallahi mu ba mu iya biyan luko, don ko aka biyan luko sai ya mutu da jallabiya. To in ka mutu da jallabiya shikenan baka shiga aljanna kenan ko? To manzo Allah da me ya mutu? Sallallahu alaihi wasallam. Allah shirye da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن الأسباب التي ترتفع بها الأمة وتأخذ مكانها اللائق بها: الأول التمسك بالكتاب والسنة منهجا وعقيدة، ففي ذلك الفلاح كله والخير كله، فلا فلاح إلا بالأخذ بهما معا وتحكيمهما في جميع مجالات الحياة. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، والله غفور رحيم. وقال صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما إن تمسكتم بهما، كتاب الله وسنتي. والنصوص في هذا كثيرة جدا. وكل حال فالتمسك بهما من أعظم أسباب الفلاح في الدين والدنيا. ومن لازم التمسك بهما محاربة البدع والتحذير منها وعدم الغفلة أو التهوين من شأنها مهما صغرت، فإن البدع إذا غفل عنها زاد انتشارها، فكيف إذا أقرها من علمها أو هون من أمرها؟ لا شك أن هذا من الجهالة بمكان، بل هو من أعظم أسباب الهزيمة للمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، السبب الثاني من هذه الأسباب الاجتماع حول علماء الأمة الراسخين في العلم المعروفين بصلاح المعتقد وسلامة المنهج، فالقرب من أولئك والاستئناس بآرائهم والصدور عن رأيهم فيه مصلحة عظيمة للأمة وشبابها. فعلماء السنة أدرى الناس بمعالجة قضايا الأمة. فعلماء السنة أدرى الناس بمعالجة قضايا الأمة، وهم أبصر الناس بمجاراة واقعها وإيجاد الحلول الناجعة لها. فأولئك الثلة من العلماء لا تصدر آراؤهم إلا بعد النظر في النصوص الشرعية، وثوابهم مضاعف مأجور خطأهم، وثوابهم مضاعف مأجور، وخطأهم غير معذور، بل أجرهم بل مأجور، وخطأهم غير معذور بل مأجور. قال صلى الله عليه وسلم: إذا اجتهد الحاكم فحكم فأصاب فله أجران، وإذا اجتهد فحكم فأخطأ فله أجر واحد. السبب الثالث النظر في تاريخ المسلمين، لا من باب التسلية بل من باب شحذ الهمم وبعث العزائم. وكيف كان المسلمون الأوائل أقوياء حسا ومعنى، وكيف كان تمسكهم بدينهم واعتزازهم به حتى دانت لهم الأمم وخضع لهم الأعداء. نصروا الله فنصرهم، وأعزوا الإسلام فأعزهم الله به. نسأل الله أن يعز الإسلام والمسلمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.